Yanda za ka shaƙu da mace ba tare da ka sadu da ita ba. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel namu mai albarka. Sunana Fatima Jibril, wacce ne ke gabatar da shirye-shirye a cikin wannan channel namu. In kallon ka na farko kenan, ka danna mana subscribe, ka danna mana yatsa, sannan ka danna ƙararrawa domin samun sababbin bidiyon mu da zarar mun ɗora. Yau ina tafe da wani al'amari ne wanda yake ya shawo kan samari da 'yan mata a zamanin nan na yanzu, wanda ya danganci zina. Zina ta riga ta yi mana yawa a cikin al'umma, ba kuma komai ya kawo wannan zinace-zinacen ba, gani suke yi kaman yanda rayuwar Turawa yake. Turawa sun maida zina ba wani abu ba, sun maida shi wani abu ne na nishaɗi, sun maida shi wani abu ne na wanda zai zama kawai wani hanya ne da suke shaƙuwa da junansu. Sai muka aro wannan al'ada nasu muka yafa a kanmu, wanda a musulunce zina ba ƙaramin illa take yi mana ba, ko a zamantakewanmu na rayuwa da ita karan kanta zaman lafiyan da muke taƙama da ita. Wallahi zina tana taka rawar gani sosai a kan rashin samun rashin zaman lafiya. Kana so ka shaƙu da mace, ba sai ka sadu da ita ba. Ba sai ka sadu da mace ne za ku shaƙu da mace ba, ko da matarka ce, ba sai ka sadu da ita za ku shaƙu ba. Maganan gaskiya kenan, akwai abubuwa da yawa da idan ka yi za ku samu wannan shaƙuwan ba tare da wannan saduwan ba. Abin da ya sa na kawo wannan topic shine saboda mu rage ɓarna, mu rage wannan maganan zinan da samari da 'yan mata suka mai da shi shine kaɗai hanya da za su shaƙu da junansu, wanda ba haka ba ne. Abu na farko da za ka yi domin ka shaƙu da mace shine, na farko ka sanya mata son ka, ko kuma ka sanya mata shaƙuwan a cikin zuciyanta na farko. Menene za ka yi ka sanya mata shaƙuwan a cikin zuciyanta? Shine ka kasance mai kula da al'amuranta. Kasance mai kula da al'amuranta, kana bin al'amuranta, ka zama mai bata shawara, mai bata ƙwarin gwiwa, ka creating wani lokaci, ko in ce ka samu wani lokaci a Hausance wanda za ka dinga kiranta kana jin yaya take, wane hali take ciki, shin tana buƙatan taimako, ko da yake ka zama ka koya mata kada ta dinga ɓoye maka duk wani hali da take ciki a cikin rayuwanta. Akwai abubuwa da yawa da idan ka yi za ku samu wannan shaƙuwan, kamar fita zuwa akwai wurare da yawa da yanzu ka san mu mata muna son abubuwa surprises haka. Turawa sukan kira shi da date, kamar fita da saurayi haka, ba wai yadda mu muka fassara date ba. Saboda a yanzun baƙin mutum idan ka ce wane na dating wane, zai ce ko wane na fita da wance, kawai a'a, zina suke yi. Turawa ba haka suka ɗauki date ba fa. Ana shi wani nau'i ne da zaka fita da kai da masoyinka, ko da kai da matanka, ko da kai da abokinka, ku samu wani yanayi na farin ciki, na faranta ma juna, ku yi creating wani memory wanda zai sa ku dinga tuna juna lokaci zuwa lokaci, ko da ba kwa tare da juna, ya zama wannan memory zai ɗebe maka kewa. Shine ake nufi da date. Amma sai ka je ana cewa da an ce wance tana dating wance, wannan yarinya ta lalace. To ba haka bane, ba haka bane. Idan ka samu wannan lokacin da zaka dinga fita da ita, akwai wuraren sababbin wuraren cin abinci da za ku je ku ga jama'a, kallon sinima. A da ne ake ganin zamanin iyayenmu an yi kallon sinima, wanda ya zama maza, samari da 'yan mata suna, a zamanin iyayenmu kenan da kakanni akwai sinima, samari da 'yan mata iyakacin iskancin kenan a je sinima a yi kallo. Kuma a lokacin ba su ɗauke shi wani iskanci ba fa, saboda menene?
Babu yawaitan TV kamar yanzu. Sinman nan shine wurin da za a je a yi kallo, a yi nishaɗi, a kalli dambe, a kalli films, a kalli menene da menene. To a wannan zamanin shi ma kamar haka ne. An yi zamani a tsaka-tsaki kafin tsakanin zamanin iyayenmu da wannan zamani, an yi wani zamani da ake kallon duk macen da take zuwa sinima kamar wata 'yar bariki ko wata 'yar iska ko wata menene. Amma alhamdulillahi yanzu wayewan nan na da ya dawo. Ba wani abu ba ne ka ɗauki budurwanka ko matanka da yaranka ku je ku kalli sinima kamar yadda maza suke taruwa su kalli ƙwallo. Ka ɗauki matanka ku je ku yi kallon fim, kuna yi kuna cin da mutane da yawa, za ka haɗu da mutane da yawa, za ku samu wani yanayi na farin ciki ba kamar yadda za ku zauna daga kai sai ita a gida ba. Saboda a sinman wani lokaci idan kallon dambe ake yi da sauransu ko kallon ƙwallo ake yi da sauransu, za ka ga ana ɗan musu, wannan ɗan musun yana. Abu na gaba shine ka zama mai yawan saurarenta. Saurare ba yana nufin ka zama mai saurare kawai "Eh, na ji ki" ba, a'a, saurare da fahimta, ka dinga jinta kana fahimtanta. Saboda a zamantakewa na mutum biyu, miji da mata, saurayi da budurwa, aboki da aboki, ko aboki da ƙawa, ko ƙawa da aboki, ko ƙawa da ƙawa, idan aka samu fahimtar juna, aka fahimci juna sosai, za ka ga babu maganan wani daga waje ya zo ya kawo maka maganan wani ko a nemi a gurɓata muku zamantakewanku. So fahimta yana da sa shaƙuwa sosai, saboda me? Ta fahimce ka, ko da motsi kai ta san abin da kake nufi. Idan ka kaɗa idanuwanka ta san abin da kake nufi, in gira ka ɗaga ta san abin da kake nufi. So kun fahimci juna. Idan kana cikin fushi tana iya fahimtar menene ya sa ka fushin, kuma ta san, aka ce in ka san cuta za ka san maganin shi. Cutar da baka sani ba shine ba za ka san maganin shi ba, amma in har ka san cuta, maganin shi zai zamo da sauƙi. Kaman haka ne, idan ta san abin da yake ɓata maka rai, to ta san me za ta yi kuma ta lallashe ka. Wannan shi ake nufi da fahimtar juna. So fahimta yana sa shaƙuwa sosai. Idan ka cire maganan zinan nan, duk waɗannan abubuwan yana kawo farin ciki. Ka samu lokaci, akwai mutanen da they are very good in creating stories, labarurruka na barkwanci da sauransu. Idan irin wannan shi ma yana sa shaƙuwa sosai, saboda idan ba ta tare da kai babu wanda yake mata waɗannan irin abubuwa. Sannan akwai wani sirri da ba ku sani ba, a zamanin nan na yanzu na social media ya riga ya ƙwace komai da ka sani. Yanzu ka samu saurayin da zai zauna ya ɗauki takarda da biro ya yi rubutu, ya sa a envelope, ya tura a kai ma yarinya, yana da wuya. To idan ka zama mai yin wannan, za ta ga eh, wannan abu muhimmancinta ya wuce wai ka tura mata saƙo kawai ta waya ko ka kira ta a waya wai a'a, har kana ma da lokacin da za ka samu biro da takarda ko alƙalami da takarda da abin rubutu ko alƙalami da abin rubutu, ka zauna ka rubuta mata matsayin ta a zuciyarka. Wannan abin zai sa ta farin ciki sosai kuma zai sa ta ƙara shaƙuwa da kai. Sannan ka yi ƙoƙari ka cire duk wani hijabi na kunya wanda komi girman abu za ta iya fuskantan ka ta gaya maka. Yadda za ka yi ka cire wannan hijabi na kunya tsakaninka da shi shine ka dinga nuna mata komi ƙazantan abu kai nata ne, ka zama abokin tarayyanta wurin kawar da damuwanta, ka fahimci damuwanta kuma ka yi tarayya da ita wurin magance wannan damuwan nata. Zai sa ta saki jiki da kai, ta shaƙu da kai, ba sai ka sadu da ita ba. A zamanin nan na yanzu ma, idan budurwa tana da hankali, duk saurayin da ya zo wurinta ya ga sun yi shekara ɗaya, shekara 2, wani magana na banza na irin wannan maganan sex haka ko maganan wani zina bai shiga tsakaninsu ba, za ta fi ɗaukan ka da muhimmanci. Saboda me? Na tabbata ka bambanta da sauran maza da yawa da ta sha cin karo da su, so za ta ɗauke ka da muhimmanci. Wannan zinan da kuke gani, kai ba a mutunce ba, kuma duk abin da kai ma faɗan wani sai an yi ma naka. Idan baka haihu ba kana da ƙanwa, Saboda wacce za ka yi zinan nan da ita ƙanwan wani ne, matar wani ne, uwar wani ne, yar wani ne. So kana da uwa, kana da ɗa, kana da ‘ya, kana da mata, kana da ƙanwa, kana da yaya, duk ba za ka so hakan ta faru da su ba. To idan har ba za ka so hakan ta faru da su ba, me yasa za ka je ka aikata hakan da ɗiyar wasu? Da fatan kun tsinci wani abu da zai sa a kawar da wannan ɓarnan domin girman Allah. A kawar da wannan ɓarna na maganan zina. Zina ba abin yi ba ce kwata-kwata. Bayan zubar da mutunci ga sa talauci. Malamanmu suna yawan gaya mana zina na sa talauci, na janyo bala'i'ika da yawa a ƙasa. Mata mu kuma mu tuna mu shiga cikin hankalinmu, idan har namiji ba zai so ki ba sai kin yi zina da shi, to meye amfanin soyayya? Soyayyan da baya ganin mutuncinki, baya ganin girmanki, baya ganin ƙimarki, menene amfanin shi? Da wannan nake cewa a tara sati na gaba, ko in ce Oga Edit. Da wannan nake cewa a tara a bidiyo na gaba domin samun ƙarin shawarwari. Sunana Fatima Jibrin. Nake cewa mu huta lafiya. Idan kallon ku ne na farko kenan, da Allah ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana yatsa a sama. Ku danna mana ƙararrawa domin samun sanarwar sababbin bidiyon mu da zarar mun ɗora. Mun gode.